اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkamu da sake saduwa a wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, a wacce ta yi daidai da wato ainihin a 27 ga wata na Bature a 2024. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar inda muke lafiya. Allah ya sada mu da albarkarsa, amin. Barkamu da wannan rana wacce muke kawo karatuttuka a cikin wani YouTube mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta inda zan fara yin sabon karatu zai zo zuwa gare ku. Barkamu da wannan rana. A baya muna ta kawo karatuttuka kamar inda kowa ya sani, duk ranar Alhamis in dai Allah ya yi da ranmu da lafiyar mu, muna taɓa a ainihin abin da ya shafi karatu na ɓangaren abin da ya shafi falakiya kamar inda muka saba duk ranar Alhamis. Yau ma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara taɓawa bakin gwargwadon fahimta, da fatan Allah ya ƙara gane da mu baki ɗaya. A baya mun yi karatuka abin da ya shafi manazil, manzila, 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 manzila. Wayannan manziloli, kamar inda kowa ya sani, a Allah ne ya faɗe su a Alƙur'ani, a ya faɗi jam'unsu a lita'alamu adada sinina. A Allah ya ce wa qaddarahu manazila, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila wal qamaru qaddarnahu, sai ya ce manazila. Wayannan manziloli su ne guda 28, kamar inda kowa ya sani a baya, kowa ya san su. Sun fara daga kan haƙa'a, hana a, zira'a, nasara, ɗarfa, jafa, harsan, sarfa, iwa, simaku, gufuru, zabanan, ikil da kalba, shaula, nu'ayin, bulda, sa'adu, zabiha, sa'adu, bula'a, sa'adu, sa'ud, sa'adu, ukubiya, faru muqaddam, faru mu'akkar da kuma budin hud. A baya mun yi karatukan su da dama wanda muka ce komai Allah ya dunkule su a cikin manzila, da ita rani da damuna da bazara da komai da komai, Allah ya dunkule su a cikin wannan yanayi. Rana in ta shiga cikin manzila kaza kaza za a yi, kuma wannan abin dole sai ya yiwu. Tunda Allah ya halice ka, baka taba ji an ce yau gashi ba a yi damuna ba, ko da ba za ta yi ruwa da yawa ba, amma dole za a yi damuna. Baka taba ji an ce ba a yi rani ba, dole za a yi rani, komai saɓanin Allah da ake. Tunda aka taba ji, baka taba an ce ba za a yi sanyi ba, ko bai da yawa dai sai an yi, komai saɓan Allah da ake. Tunda Allah ya halicci rana da wata haka suke. Da haka rana ce take shiga irin wannan manziloli. In ta shiga manzilar sanyi sai a yi sanyi, in ta shiga manzilar zafi a yi zafi, damuna da kuma bazara haka duka haka suke da izinin Allah. Don haka wannan manziloli, kamar yadda muka faɗa a baya, mun kawo abubuwan su. Wanda bai saurari karatukan baya ba sai ya koma. Mun kawo inda ake fitar da su na wata, a musamman na wata suna da mahimmanci sosai. Mun kawo inda ake fitar da su, mun kawo inda ake sa'idancin su da nahisancin su, da kuma abubuwan da ya kamata a ringa yi na a ainihin roƙon Allah, sunayen Allah. Wasu an kawo falalas, wasu kuma sun haɗe, tunda an faɗa an ce kawai in an kawo abu ka yi abin da ya kamata a ciki. In sunan Allah ne aka faɗa ka yi, saboda wannan a kowane suke ɗauke da dafa'i, in aka yi su dafa'in zai hau jikinka, wasu farin jini, farin jinin zai hau jikinka, duka mun kawo. Hatana muka kawo ta hanya wacce ta kowace sauƙi, ba wanda ba zai iya fitar da wannan ba hanyoyin ba, muka kawo su na ɓangaren abin da ya shafi wata. Tun daga farkon watan nan na Zulhijja muka kawo su tun daga farko har zuwa ƙarshen watan, kullum ga wacce za ta yi aiki. Kowa ya sani, duk wanda bai sani ba ya koma baya ya gane karatun. Da haka a farkon wata muka ce ranar da yake 1 ga wata shine zira'a ce take aiki. To a yau in aka tambaye ka yau wacce manzila ce take aiki, to kawai abin da za ka yi, tunda kullum manzila ɗaya wata yake ci, kawai za ka irga ka gani a daga farkon watan zuwa yau kwana nawa aka samu. Aƙalla an samu kwana aƙalla kamar 21 daga farkon wata kenan zuwa yau. To kaga kullum ana cin manzila ɗaya, kullum ana cin manzila ɗaya. Ranar 1 ga wata zira'a ce take aiki, ranar wannan ga watan kenan. Watan gobe canzawa zai, ba haka bai ba, amma wannan 1 ga wata ɗin mazira'a ce take aiki. Sai ka ce zira'a a nasara, ɗarfa, jabha, harsan, sarfa, iwa, simaku, gufuru, zabanan, kwana 10 kenan. Zabanan, ikil da kalba, shaula, nu'a'in, bulda, sa'adu, zabiha, sa'adu, bula'a, sa'adu, sa'ud, sa'adu, kubiya, faru muqaddam, a faru mu'akkar.
Kaga yau muna 21 kenan ko? To in ka bibiya tun daga farkon wata zuwa yau za ka gane manzilar da wata yake ciki cikin yadda Allah. Wannan duk mun ka kawo, wannan bai gane ba sai ya koma ainihin a karatun baya, sai ya faɗa ke, sai ya sake a faɗa kenan. To a yau kamar yadda muka faɗa, in kana so gane wace manzila kake ciki, sai ka duba daga farkon wata zuwa yau kwana nawa aka samu. Kaga an samu kwana 21 yau ko? Yau muna wata ya kama 1 ga wata ne, ran Juma'a. To in ka lissafa daga Juma'a wacce ta wuce waccan zuwa yau an samu kwana 21. Za ka lissafa gani a ranar 1 ga wata Zira'a, a Nasara, Ɗarfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufuru, Zabanan, Ikil da Kalba, Shaula, Nu'aim, Bulda, Sa'adu Zabiya, Sa'adu Bula'a, Sa'adu Sa'ud, Sa'adu Kubiya, a Faru Mu'akkar, Faru Mu'akkar, Baɗon Hut. To bara mu irga mu gani yau a wancan manzila muke. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. Kaga yau kana cikin manzila aƙalla a Far'u Mu'akkar. Muna ganin Far'u Mu'akkar, inda ka lissafa haka lissafin zai kasance insha Allah, ko kuma dai ma ba haka ke ba, amma dai in ka lissafa zai baka daidai inda ake magana. To a yau mun zo da manzila, mun zo da bayani akan karatun manzila wanda yake shi ma mai muhimmanci ne. Shi kuma karatu ne na gangar jiki, lafiyar jiki, manziloli. Karatunmu na yau sunan shi manziloli tare da gangar jiki, tare da gangar jikin ɗan adam da lafiyar jikin ɗan adam. Manzilolin nan Allah ya wakilta su a jikin ɗan adam. A ka tsaya ka saurara ka ji, ina likitoci, ina masu tiyata, ina masu ba da magani, ina masu shan magani, ko maganin ciwon kai, ko maganin ciwon ciki, ko maganin abin da ya shafi basir ko olsa, ko wani magani da mutum yake sha a jikinsa, ko yake zai sha na bature ne, ko kuma bature, ko kuma likita zai tiyata, duka ina suke? Su zo saurara su ji inda za a samu sauƙi wajen in kai aikinka ka samu nasara cikin yadda Allah. Kowa ya saurara su ji. Likitoci wanda muke da su a nan jiha tamu, insha Allahu duk muna tare da su, suna nan suna saurara mu, su ma sun san abin da ake faɗa, saboda sun san ana ɗan ƙara ilimi ta ɓangaren nan, domin wa fawqa kulli zi ilmin alim, dukkan wani ilimin ka da ka sani akwai sama da kai. Likitocin da muke tare da su ana ba su fa'ida sosai wajen wannan ɓangaren abin da ya shafi tiyata ko wata matsala da ta rikice, to za a fitar musu da wani lokaci da wata manzila da wani lokaci, sai zo su yi aikin su, sai ga an samu nasara cikin yadda Allah. Dan haka yau za mu faɗi manziloli tare da gangar jiki. Ka ɗaya ka ji, akwai abubuwan da suka keɓanta a jiki, wasu lafiyar jiki, wasu kuma cutarwa, wasu kuma amfanarwa. Wasu suna magana akan abu ɗaya, wasu suna magana akan abubuwa guda biyu. Don haka sai ka saurara ka ji. Kuma wayannan manziloli za mu kawo su in Allah ya da wani suke tafiya da gangar jiki tun daga kai zuwa ƙasa. Kowanne ɓangare akwai abin da manzila take amfana, take wakilta cikin yadda Allah. Za mu fara daga farko. Akwai manzila ta farko, ita ce manzilar nuɗuha. Ita manzilar nuɗuha ita ce a gidan farko a jerin gwanan manziloli. Manzilar nuɗuha ina take ɗauke da shi a jikin sassan jikin ɗan adam? Ita ce take ɗauke da kai, abin da ya shafi kai, abin da ke cikin cikin kai, abin da yake kamar a ce kai, ciwon kai. Misali a ce ciwon kai, ita ce in aka ce kai, to a kai akwai abubuwa irin su hanci, su baki, wannan duka za ta iya haɗewa nan, amma abin da kike da ɓangare a kan kai. Idan mutum yana matsanancin ciwon kai, an rasa magani, an sha magani, an sha magani, an sha magani, ba a warke ba, ciwon kai ko na mutuwa ne ko na ajali ne, in Allah ya da in dai aka aikata irin wannan ranakun sai an samu sauƙi na wannan ciwon kan, sai dai in daga baya in na ajali ne mutum ya mutu, amma sai an warke. Idan mutum yana fama da matsanancin ciwon kai, an yi magani, an yi magani, ba a warke ba, a zo a sha magani a wannan ranar da wannan manzilar take aiki, za a warke cikin yadda Allah. Manzila ita ce nuɗuha. Wata lokacin da ya shiga cikin manzilar nuɗuha, mai fama da matsanancin ciwon kai Ya sha magani ko ya aikata magani ko ya sha maganin da yake yana magana akan ciwon kai. Sannan kuma ka kiyaye abin da yake sa ciwon kai. Ka kiyaye ranar da wata, wannan ranakun manzalar da wata ya higa cikin nuduha. Kowane lokaci ne ka kiyaye abin da yake jawo ciwon kai. Me yake jawo ciwon kai ya danganta. Wani wani abin zai sha ko kuma wani abu zai yi wanda yake sa mai ciwon kai. To koma me dai, ka kiyaye abin da zai sa maka ciwon kai a ranar da manzalar nuduha take aiki, wata ya shiga ciki. Domin idan aka yi rahin sa'a man ciwon kan ya kama ka irin wannan lokacin, a wannan ranar ciwon kan ya kama ka, gaskiya maganar warkewa, komai maganin da zaka sha, in dai ba Allah ne ya sa a wannan ranar ta kuma zagayowa irin wannan ranar da manzalar nuduha take aiki ba, zaka ka sha magani, an sha magani, an sha magani, an sha magani, amma Allah bai kawo sauƙin cutar ba. Don haka a lokacin da manzilar nuduha take aiki ake shan maganin ciwon kai. Ita tana wakiltar kai ne, kai. To a ranar ake shan maganin ciwon kai, kuma a guji duk abin da yake da zai shafi ciwon kai, da yake sa ciwon kai, insha Allahu za a samu sauƙi. Kai, ko mutum ne aka haife ranar da manzila take manzilar nuduha, wata yake cikin manzilar nuduha, insha Allahu za a ga matsalarsa ciwon kai. Idan manzilar nuduha takan zuwa da abu biyu ne, zai iya kasancewa wannan watan, watanin da muke ciki, watan ya shiga cikin manzilar nuduha a yanayi mai kyau, zai tadda ita a yanayi mai kyau, sai ya kasance a an haifi mutum a wannan, sai ya kasance tun da aka haife shi bai taɓa ciwon kai ba, bai taɓa ciwon kai ba. Idan aka yi rashin sa'a kuma wata ya samu kansa a cikin matsala a wannan yanayin, ko yana hubuɗi ya shiga cikin manzilar nuduha, ko yana wabali sai ya shiga cikin manzilar nuduha, yana wabali a manzilar nuduha misali, tunda zai iya wabali a ko ina ma, a ce yana wabali a manzilar nuduha, ko yana hubudi a manzilar nuduha, ko yana a ainihin yana zama matsala dai, yana da matsala shi kanshi wata ɗin, kuma ya shiga cikin manzilar nuduha. To a wannan lokacin aka haifi mutum zai kasance ne mai matsanancin ciwon kai. Cutarsa bai da cuta sai ciwon kai. Ai maganin, ai maganin ba warke ba. Insha Allah a inda cutar take a nan magani yake, sai ka koma ka saita manzilar nuduha, sai ka saita, sai ka ba da magani ko kuma ka sha magani a wannan lokacin da nuduha take aiki. In kuma wata yana cikin sharafi ne, ko yana awajinsa, ko yana sharafi, yana ƙarfi, sai ya shiga cikin manzilar nuduha, to shi kuma wannan Allah da ko da kana shan magani zai warke, kana shan magani zai warke. Kuma duk wanda aka haifa irin wannan bai da matsala ta ko ciwon kai dai kam, ko me zai yi bai da matsalar ciwon kai da izinin Allah. Na ɗaya kenan. Sannan akwai a manziloli guda biyu, akwai buɗayin da kuma sarfa. Buɗayin da sarfa su kuma suna wakilta azzakari. Buɗayin da sarfa suna wakilta akan gaban namiji ko kuma gaban mace. Buɗayin da sarfa. A buɗayin idan yana magana akan mutane da yawa, idan za a ga akwai mutumin da bai dami ya sha magani ba, ɓangaren mu'amala tsakanin mata da miji bai dami ya sha magani ba, bai da matsala kwata-kwata, amma a cikin mutum 10 bai ba a samu mutum ɗaya ba, ko kuma a cikin mutum 20 bai ba a samu mutum ɗaya wanda bai da matsala ɓangaren tarayyarsa da matarsa ba. To irin wayannan mafi yawancinsu an haife su ne a cikin manzilar buɗayin, wata yana cikin manzilar buɗayin. Ita kuma sarfa, ita ma tana magana akan jijiyoyin azzakari, ma'ana gaban namiji ko gaban mace. Yana magana akan ƙarfi ko kuma a yalwa, ko a ce girma, ko a ce menene haka. Yana dai magana akan abin da ya shafi gaban namiji ko kuma gaban mace. Idan mace ce ita ma aka haife ta irin manzilar sarfa haka, to za a ga in Allah da ba ruwanta da shaye-shayen maganin mata, sai dai ta ji ana yi, ba ruwanta da Allah zai bata duk abin da in dai a ɓangaren wannan layin ne ta yi fice, inda ana bayyanawa to ta nan za a iya bayyana ta a ce wancan mai kaza mai kaza ɗin nan. To haka shi ma namiji inda a ce abu ne da ake bayyanawa, to ba ta inda zai fi karko irin wajen wannan, musamman a lokacin da wata ya shiga ciki, in ana so a sha maganin da ya shafi wannan layin wanda zai inganta wannan wajen, insha Allah a shafi lokacin da wata yake cikin manzilar sarfa a ko kuma yake cikin manzilar buɗayin, za a warke, za a sha magani, aka sha magani zai ƙarfi, kuma za a samu wadata duk abin da ake nema a in Allah da in kai aiki da magani mai kyau a wannan lokacin, ranakun da wannan suke aiki, insha Allah za a samu ƙarfi a wannan layin.
Sannan sai mu je ta gaba, ita ce Surayya. Manzilar Surayya ta shafi abin da ya shafi hanci, ita kuma hanci take magana, kewayen hanci da abin da yake da matsala na hanci. Idan aka yi rahin sa'a mura ta kama mutum a lokacin da a kiyayi yawa, sannan wancan na bayan a kiyayi abin da yake raunana al'aura lokacin da wata yake cikin manzilar buɗayin ko kuma sarfa. Sarfa ko buɗayin, a kiyayi abin da yake raunana gaba, a kiyayi wannan sarfa ko buɗayin. Sannan ita kuma Surayya, ita kuma a kiyayi idan wata ya shiga ciki, a kiyayi abin da yake sa mura ko kuma yake kawo wani ciwon hanci ko kuma mura dai, a kiyayi abin da yake ko irin shan ruwa mai sanyi yana kamura, ko kwanciya a cikin farin wata yana kamura. Idan wata ya ga cikin Surayya a kiyaye shi, shi yana ko sa'idi ko yana menene ma a kiyaye wannan. Idan ko mutum ya fitini da wannan cuta, sai a nemi manzilar da Surayya take aiki, a nan magani yake, sai a sha magani na mura, kowace irin mura ce za a warke cikin yadda Allah. Sannan akwai manziloli ɗabaran da kuma nasara. Su kuma ɗabaran da nasara suna magana akan baki, ma'i, baki ma'i ne, hanci dama hawa'i ne, baki ma'i ne. Ɗabaran da nasara suna magana akan baki, abin da ya shafi baki, kewayen baki. Idan muka ɗan dawo baya kaɗan, a yi haƙuri, za mu ringa ɗan dawo baya, wani abin ana tafiya ana tunawa ne. A shi ita Surayya, hanci da muke magana, idan aka haifi mutum a lokacin da Surayya take aiki, za ka ji kwatancensa ma da hancinsa ake, za a ce mutum ne ga yana ina nan mai dogon hancin nan. Idan mace ce za ta fitini da dogon hanci ko kuma kyakkyawan hanci. Ko gobe aka yi mutum a cikin manzilar Surayya, in Allah ya da za ka same shi mai kyakkyawan, in dai manzilar Surayya ce, kyakkyawan hanci, Allah zai wadata shi da wannan. In mace ce za ka ji an ce ai tana da ainihin tana da kyakkyawan hanci, a hancinta ake gane ta. In an kwance an ce a ga ta ne mai dogon hancin nan, kamar biro ko kuma kamar an ja area ko namiji haka, wannan haka. Sannan shi kuma idan muka je kan ɗabaran baki, shi ma kyakkyawan baki ne haka, kuma suna magana akan ɗabaran haka. In ciwon baki ne ko wani abu, akan sha magani a cikin manzilar da ɗabaran take aiki. Sannan sai haka ita kuma tana magana akan murya, murya haka tana magana akan murya. Eh, haka tana magana akan murya ne, murya. Amma murya fa ita ma ba mai daɗi ba muryar. Za ka ji an ce ga mace amma murya ta kamar namiji gwangwanagwan haka. Mafi yawanci a lokacin haka ake haifar su. In ka ji namiji ma muryarsa mara daɗi, mace muryarta ba ta da taushi, mai kaushin murya, mafi yawancinsu a lokacin haka ake haifar su. Su kuma ita kuma hana'a murya ce mai zaƙi. Haƙa'a za ka ji mutum idan haƙa'a yana magana, mai murya haƙa'a yana magana, kowaye sai ya tsaya yana saurararsa, saboda Allah ba su sauti, kyawun murya. In yana karatun Qur'ani ko yana waƙa, ko mace ce aka haife ta, za ka ji muryar ta siriruwa ko kuma mai taushi ko kuma mai daɗin zance dai. Ita ce wato fitan murya ɗin, ita ce hana'a, tana da kyakkyawan murya. Namiji ne yana da zaƙin murya, yana da daɗin murya. Sannan sai zira'a, zira'a da harsan su kuma suna magana akan wuya ne. Idan ya shafu haka, idan murya ne ake so a sha maganin murya, wasu sa iya sha a cikin haka ko a cikin hana'a kai. Sannan zira'a da harsan suna magana akan wuya, su kuma su suke wakiltar wuya. Idan ciwon wuya ne a iya sha a irin wannan yanayi kenan. Sannan sai akwai ɗarfa da ikilil. Ɗarfa da ikilil suna magana akan kafaɗu na hagu da dama. Haka idan ciwon kafaɗa ne, to a iya shan magani a cikin lokacin da ikilil yake aiki. Sannan akwai jabha, tana magana akan gadon baya, turabi kenan, gadon baya. A nan ake kwanciya, a nan ake bacci. Idan ciwo ne gadon bayan ka na ciwo, ko wani ciwo ne a gadon baya dai, za ka iya aiki a lokacin da wato ainihin jabha take aiki. Sannan sai iwa, shi kuma yana magana akan jiki, gashin jiki, duk gashin jiki, ita iwa kenan. Ita iwa tana magana akan gashin jiki, abin da ya shafi gashin jiki. Gashin jiki, idan aka haifi mutum a lokacin iwa, bai da yalwar gashin jiki, ba za a gani da gemu ba, mai kasumban nan haka, kasumba ba iwa ba ne ba. Za ga mutum babba shekara 40, 50, amma gemun shi bai fi guda biyar ba, ba ma gemun, bai da yalwar gashin kai, bai da yalwar gashin ko ina, sakal dai jikinsa kamar irin ƙasan nan ƙekuwa ɗin nan wacce ba ta fito da ciyawa. To akwai masu irin wannan jikin hana a wato ainihin a iwa kenan, ba su da gashin jiki.
In mace ce ita ma za a ga dai sai an tarrafo dai, ba ta da gashin kai. Za ka ji tana ba ta da duk maganin gashin da za ta sha, ba ta da gashin kai. To mafi yawanci in mutum yana son maganin gashin kai, sai dai ya sha a cikin Nu'aim. Nu'aim shi kuma shine mutum mai ni'imar gashin jiki. Za a ga mutum da baiwa, za a ce mutum ne mai kasun nan da yawa, kana askewa zai maza ya fito, ko gashin kai ko na jiki ko mana ina ne, za a ga mutum da galuwar gashin kai. In mace ce Nu'aim, ko a gobe ko me za a yi mata, gashinta tana da yalwar gashin kai da gashin jiki gabaki ɗaya, tana da yalwarsu masu kyau. Kuma idan namiji ne kuma da gemu mai kasumba sosai da gashin kai da ko'ina, yana da yalwar gashin jiki. Haka idan mutum mai son gashi ne ko kuma mai yawan son maganin shan gashi ne, sai a shafa maganin gashi ko kuma a aikata shi lokacin da Nu'aim take aiki. Da haka wannan manziloli ga su akalla guda 14 zuwa 15 mun kawo su. A karatu na gaba za mu kawo na gaba su kuma a ji menene suka kunsa, ina suka kunsa, me suka kunsa, ina ne zuciya, ina ne a ainihin ƙirji, ina ne menene menene. Idan ƙwarsa tana damun mutum a ciki, wani lokaci za a sha magani? Idan ƙirji ne yake zafi, meye maganinsa? Idan basir ne, baya kenan, dubura kenan, shi kuma wace rana ake shan maganinsa? Duk a biyo mu karatu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
مباركة يوقد من شجرة